Waɗannan batutuwa za a iya cewa sun ƙara zafafa ne tun bayan wasu jawabai da tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi musamman game da wanda zai yi wa jam'iyyar APC takara zaɓen gwamna na 2027. Batun siyasar jihar Kano dai a yanzu bai wuce batun nan da yake yawo ba, musamman game da wanda zai yi takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Kano, inda wasu ke ganin babu wanda ya fi cancanta da yi wa jam'iyyar APC takara da kuma zama gwamnan Kano kamar sanatan Kano ta Arewa, wanda kuma shine mataimakin shugaban majalisar dattawan Najeriya, Sanata Barau Jibrin Maliya, wanda suke ganin shi ya fi kowa cancanta da yin takara ƙarƙashin jam'iyyar APC a jihar Kano. Wasu kuma na ganin babu wanda ya fi cancanta da yin takara a ƙarƙashin jam'iyyar APC takarar gwamnan Kano kamar tsohon mataimakin gwamna kuma tsohon ɗan takara a zaɓen da ya gabata, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Batutuwa ne guda biyu da ake ta taɓurza a kai, wanda kuma kowane ɓangare mabiyan shi ke ganin lallai nasu shine ba cancanta ya zama ɗan takarar gwamnan Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓen 2027. To wannan shine abin da ya fi ɗaukar hankali musamman a siyasar Kano a 'yan kwanakin nan, wanda kuma kowane ɓangare suna ba da dalilansu. Ana ganin shi Sanata Barau Jibrin ya fi cancanta ne saboda kafasitin da yake nunawa a yanzu, wanda ana ganin sanata ne mai ci, wato sanatan Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa a Najeriya. Wasu na ganin da ƙarfin iko na gwamnati yake samun dama wajen baza capacity a yankin shi na arewacin Kano da ma jihar Kano gaba ɗaya, da wasu ke ganin lallai shi fi kamata yi wa jam'iyyar APC takara a ƙarƙashin, wanda wasu ke ganin lallai shi ya fi kamata yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna a zaɓen 2027 saboda yadda yake da ƙarfin iko da kuma hanyoyi da ake ganin za su iya bashi dama wajen yin takara, kila kuma da yin nasara a zaɓen gwamnan a shekara ta 2027. To amma wasu na ganin kuma shi tsohon mataimakin gwamna kuma tsohon ɗan takarar gwamnan Kano a zaɓen da ya gabata, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, suna ganin shi ya fi cancanta saboda shi ya taɓa yin takara, sunan shi ya shiga jerin tsofaffin 'yan takarar gwamnan Kano, wanda kuma ake ganin da wannan kaɗai zai iya yin nasara ta samun tikitin takara, kuma mai yiwuwa ma shi ma ya iya yin nasara idan ya samu wannan takara na zama gwamnan jihar Kano. Batutuwa ne dai da kowane ɓangare suke ganin nasu shi ya fi kamata ya zama halastacce ko kuma wanda jam'iyyar za ta tsaida a matsayin wanda zai mata takara, musamman a daidai lokacin da ake ganin wanda za a fafata ɗin, gwamnan Kano mai ci, Injiniya Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP, shi ma yana ci gaba da baza capacity a sassan Kano, inda yake da samun lambobin yabo na gwamnan da yake da jajircewa wajen gudanar da ayyuka, musamman yadda gwamna yake samun lambobin yabo daga ƙungiyoyi akan a matsayin gwamnan da yake da jajircewa wajen kyautatawa al'ummar jihar shi. Waɗannan batutuwa za a iya cewa sun ƙara zafafa ne tun bayan wasu jawabai da tsohon gwamnan Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya yi musamman game da wanda zai yi wa jam'iyyar APC takara zaɓen gwamna na 2027. Dr. Abdullahi Umar Ganduje dai ya ce har yanzu lokaci bai yi ba da za a riƙa fitowa ana cewa ga wanda zai yi takara, saboda a cewarsa hakan zai sake haifar da rabuwar kai a jam'iyyar APC din. Idan za a iya tunawa, akwai wasu manyan 'yan jam'iyyar APC a Kano da suke cewa Sanata Barau Jibrin shine zai yi takarar gwamna a jihar a zaɓen 2027, wanda kuma ana ganin wannan dambarwa dole za ta ɗauki hankali, musamman yadda ake ganin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine wanda shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya so ya gada lokacin da wa'adin mulkinsa ya ƙare, kuma ya nuna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda zai takara a zaɓen gwamna, wanda kuma dai a ƙarshe bai yi nasara ba. Waɗannan batutuwa dole za su ci gaba da ɗaukar hankali, kuma abin da ya kamata a tambaya shine wane ne zai yi nasara a zaɓen fitar gwani idan har za a yi zaɓen fitar da gwani kenan. Idan kuma nunawa za a yi Sanata Barau, mataimakin shugaban majalisar dattawa kuma sanatan Kano mai ci da ke wakiltar Kano ta Arewa, shine zai zama ɗan takarar gwamna a zaɓen 2027, ko kuwa tsohon Mataimakin gwamnan Kano kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shine zai zama ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar APC, ko kuma ma za a iya ba da kafa a ɗauko wasu daban waɗanda ba sa cikin waɗannan jagorori biyu a basu domin a yi abin da ake cewa raba gardama. Za mu ci gaba da bibiyar wannan batu domin a iya cewa wannan dambarwa yanzu aka fara. Kada a manta, wannan kafa ce da muke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke fitowa daga sassa daban-daban na duniya. Idan wannan ce haɗuwa ta farko, muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a ci gaba da yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa, domin hakan zai ba da damar samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.